Ce kin daɗe da lalacewa, tsohuwar matar Adam Zango ta sha baƙaƙen maganganu. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da warhaka kuma barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na kai tsaye daga masana'antar Kannywood daga nan gidan TV namu na AMD TV Hausa. Jaruma Maryam Abiola, wato tsohuwar mata ga shahararren jarumi kuma mawaƙi Adam A Zango, ta wallafa wasu hotuna shafinta na sada zumunta da take magana kan cewar ni yanzu cikakkiyar jaruma masana'antar Kannywood ce, sa'annan kuma na zama sakakkiyar tsuntsuwa, babu takura a rayuwata. Sai mutane suka dinga mata sharhi akan wannan magagan nata, sai suke ce mata ka ce dai kin daɗe da lalacewa, ba ki bayani kan wata Kannywood ba. Ka bayyana jaridar Demokuraɗiyya ta wallafa shafinta na Facebook, ga rubutun kamar haka. Kalli hotunan da Maryam Abiola, tsohuwar matar Adam Zango, ta yi, tana cewa ita fitacciyar jaruma ce a Kannywood, ba matar aure ba. Hakan yana nufin cewa jarumar ta samu sake daga gidan Adam A Zango, wanda kuma hakan ya jawo ƙalubale daga shafukan sada zumunta, inda mutane suka dinga magana kan wannan al'amari da wallafa a shafinta na sada zumunta. Inda muka ji Mujtaba Isa ya ce kin yi daidai, Allah ya taimake ki. Aminu Ibrahim ya ce kwaɗayin duniya ya daina janki, ki tsaya ki bautar Allah mana zaman aure. Aminu Bello ya ce da ita da dukkan mai ra'ayin fitsara, Allah kai mana maganin shi. Sai Fahad Fulani ya ce wai rayuwar kwana nawa ne kika je ki aure shine mafita a wajen ki. Sai Binta Ali ta ce dan Allah kalle ta kamar wata 'yar kwikwiyo, har da wani dallaro da harshe, wai kenan hard babe ko ai ki zama jaruma a gidan mijinki ya fi ki zama a Kannywood ko ma a gaban iyayenki, zaki iya zama jaruma ta hanyar kare mutuncinki. Allah shirye yin baki ɗaya. Usman Ibrahim sai ya ce kaga sharrin aure su kenan, wata ran sai ga uwar yaranka gidan giya, inna lillahi. Wanda ya ki sharan masallaci ai zai ta kasuwa, inji Alhaji Aminu Ibrahim Abubakar. Sai Sa'adatu Bello ta ce tau ita kuma ta faso kenan, mu ɗan musulmai ho duniya dai temporary ce gare mu, bare taka a sannu. Sai Amas bin Malik ya ce second hand not London use, if you know you know kawai. Sai Bashir Abdullahi ya ce top, amma gaskiya wannan ɗan bunsirin ya yi katuwar asara wallahi. Sai kuma Hanis Jackson ya ce whatever you do people talk about it, oh Allah duniya magana kenan. Domin bibiya al'amarin da kuma ci gaba da kasancewa tashar MDTV Hausa, ku danna subscribe kana kuma kula da ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen. Mun gode, MDTV Hausa ta ku.